Jama'a, barkanmu da haka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na rahotanni daga jihohinmu. Shirin da muke kawo muku rahotanni daga jihohi daban-daban na ƙasar nan waɗanda kuma suka shafi rayuwar bil'adama. Rahotannin namu na wannan mako za mu soma da jihar Kano, inda rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta sanar da kama wasu masu garkuwa da mutane da kuma wasu masu ƙwacen wayoyi su 101 a cikin makonni 2 da suka wuce. Kwamishinan 'yan sandan Kano, CP Ismail Dikko, ya tabbatar da hakan yayin da yake horon waɗannan ɓata gari a shalkwatar hukumar da ke unguwar Bompai a babban birnin Kano. Kwamishinan ya ce waɗanda ake zargin sun shiga hannun 'yan sandan ne a tsakanin ranar 26 ga watan Fabrairu zuwa 12 ga watan Maris da muke ciki. Yayin baje kolin masu laifin a shalkwatar 'yan sandan ta Kano, wakilan kafofin yaɗa labarai, ciki har da Khalid Yusuf Makwarari, sun samu zantawa da waɗanda ake zargin.
Inspector General of Police ya nuna mana, kuma cikin ikon Allah ƙoƙarinmu na mu tabbatar da cewa an samu nasara a kan tsaro a Kano, mun samu nasarori da yawan gaske. 27, mun kuma samu masu garkuwa da mutane 14, mun samu masu zambo da cutar jama'a mutum shida, mun samu masu sayar da ƙwayoyi a jihar Kano, mun samu mutum uku, ainihin manya-manyan masu sayarwa. Kuma mun samu barayin motoci guda biyar. Sa'an nan kuma mun samu masu tada zaune tsaye, ma'ana masu wannan masu amfani da wuƙaƙe don karɓo ko wayoyi ko kuma dukiyoyin jama'a, mun samu mutane 46. A haka nan kuma mun sun yi sa'an samun bindigogi AK-47 guda shida da harsasai. Sa'an nan kuma mun yi ƙoƙari mun samo motoci guda 16 wanda aka sace. Sa'an nan mun samu a daidaita sahun nan guda uku. Sa'an nan mun samu mashin mai kafa biyu, mun samo tara. Sa'an nan mun samo wuƙaƙe da adduna irin takobi ɗin nan, mun samu 36. Kuma jiya-jiyan nan mun samu masu sai da masu kawo wiwi, mun sami wanda suka kawo wajen irin fasil ɗin mai kama da biredi, mun samu guda 130 wanda kuɗin shi ya kai 2,600,000. Sa'annan mun samu ƙwayoyi waɗanda ko kuma magunguna wanda sun riga sun gama aiki, amma muka kama wani yana canza musu kwalaye domin ya sake shigar da su kasuwa.
An ja hankalin sababbin shugabannin ƙungiyar Scout ta ƙasa reshen jihar Kano da ruɓanya ƙoƙarinsu wajen ciyar da ƙungiyoyin gaba. Shugaban kwalejin Sa'adatu Rimi, Dr. Yahaya Isa Bunkure, shine ya yi wannan jan hankalin a yayin bikin ƙaddamar da sabbin shugabannin ƙungiyar Scout ta ƙasa. Wakilinmu Musbahu Bala Cediyar 'yan Gurasa ya halarci taron, ga kuma abin da ya kalato mana.
Dr. Yahaya Isa Bunkure ya jaddada muhimmanci da gudunmawar da ƙungiyar ta Scout take bayarwa wajen ci gaban al'umma.
Abin da ake so ga kowane shugaba shine kada i gaza a kan aikin da shi shugaban da ya karɓa a hannunsa ya yi. Don haka muka ja hankalinsa da haka ɗin, kuma a ƙarshe muka ce rayuwarsa ta aiki da mu'amala ta zama guided by the atmosphere of Allah. Ma'ana, duk abin da zai yi ya zama cewa ya sa tsoron Allah a ciki. Inda ya saka tsoron Allah, duk wani abu na damuwa ko na gaza ko na kasawa, Allah ba zai sa ya samu irin wannan matsalolin ba. Watakila ƙungiyar Scout ta ƙasa wannan hangen nesan ta yi, ta ga cewa ya kamata a ce an bani wani matsayi na kwamishina mai kula da manya-manyan makarantu na jihar Kano. Wannan matsayin na karɓe shi, kuma in Allah da irin idda aka sanni da tsayayya da tsayawa akan gaskiya da riƙon amana da kuma ɗora mutane akan haka ɗin, to shi a wannan sabon matsayin shi ma haka zami.
Da yake jawabi, sabon shugaban Baffa Muhammad Rano ya sha alwashin haɗe kawunan dukkanin 'ya'yan ƙungiyar.
Abin da muka ƙudurta za mu yi shine na farko neman haɗin kai a junanmu. Idan har aka ce an samu haɗin kai, to duk abubuwan da za a yi, to za ka ga an ci nasara a kai. To saboda haka zan nemi haɗin kai. To daga nan kuma za mu zo mu bunƙasa shi ita kanta wannan ƙungiya, inda za mu yaɗa ta a makarantu na firamare, sakandare da kuma makarantun gaba da sakandare, inda za mu tarbiyyantar da yara, mu nuna musu bin na gaba da kuma yadda za su kula da ƙasarsu.
Ya kuma bayyana dalilan da ya sanya aka sauya wa ƙungiyar ta Boy Scout suna zuwa Scout Association of Nigeria.
Sakaci ne aka samu a wanda ƙungiyar da ake ta ce mata Boy Scout, saboda haka duk waɗanda suka taso suna ganin ana ce da su Boy Scout. Daga inda mutum ya tafi sakandare, bar sakandare, sai ya ce ya bar ƙungiya saboda ana ce mata Boy Scout. To hakika abubuwan da ake a wannan ƙungiya ba na yara ba ne, manya ne ya kamata su zo su tarbiyyantar da yara. Saboda haka shine muka bi abubuwan a dokance, muka je aka canza wannan ƙungiya suna daga Boy Scout of Nigeria sai ta koma kuma The Scout Association of Nigeria.
A nata ɓangaren, jami'a mai lura da jinsi Hajiya Fatima Sagir Muhammad ta bayyana cewa za su tashi tsaye wajen wayar da kan mata.
Kira gare ni kaman shine duk mata ma da suke gida su zama members din Scout Association of Nigeria, domin yana koyar mana yadda ma za mu bi da aurenmu. Domin a gaskiya ka ganni matan aure ne da 'ya'ya, 'ya'ya na uku 'yan scout ne wanda suna cikin scouting, don na ga cewa abin yana da amfani. Tun ina yarinya na shiga scout, kuma har yanzu ina dattijiya ina scout. To ka gani ina alfahari da scout, kuma duk matan aure su fito su yi joining scout don mu zama abu mai kyau, alfahari ma 'ya'yanmu da ƙannenmu.
Shi ma jami'in lura da masu buƙata ta musamman na ƙungiyar a jihar Katsina, Rabiu Abdullahi Yar Aduwa, ya ja hankalin dukkanin masu buƙata ta musamman da su guji shiga harkokin barace-barace.
Gaskiya ina kira ga mutane masu buƙata ta musamman irina da su shigo Scout. Ita shi hakan ne zai sa mu mutane cewa su gane cewa wasu suna ɗaukan mu mutane ne wa'anda ba mu da amfani, ko ba za mu amfani da kanmu ba, kuma ba za mu amfani da wani ba. To a hakan za mu nuna mutane duniya ma cewa mu muna da amfani kuma za mu amfani da mutane. Kamar yadda yan uwana waɗanda suke da buƙata ta musamman da suke barace-barace, ba gaskiya bara ba abin mafita ba ce ba. Ya kamata a ce sun zo sun kama sana'a.
Ƙarshen rahoton kenan, Musbahu Shehu Bala ce ɗayan gurasa a labaran SVTV.
An yi kira ga gwamnatin jihar Kano da sauran masu hannu da shuni da su riƙa tallafawa mata da matasa ta hanyar koya musu ƙananan sana'o'i domin su kasance masu dogaro da kai a cikin al'umma. Shugaban cibiyar koyar da mata da matasa sana'o'in dogaro da kai, Musa Ahmad Ɗanganyau, ya yi wannan kiran a lokacin bikin yaye ɗalibai sama da 2,000 waɗanda aka koya wa sana'o'i daban-daban da suka haɗa da ɗinki, takalma da jaka tare da kiwon kaji da dai sauransu. A nasu ɓangaren, wasu daga cikin ɗaliban sun bayyana farin cikinsu dangane da irin sana'o'in da aka ba su, sannan sun yi kira da sauran mata da su rungumi wannan tsari. A ƙarshe Musa Ɗanganyau ya ja hankalin waɗanda aka koya sana'o'in da su rungumi abin da aka koya musu da hannu bibbiyu. A wani rahoton, gwamnatin tarayya ta ɗauki gabaran bunƙasa kasuwancin ƙaro da samar da shi a wani mataki na haɓaka tattalin arzikin wannan ƙasa. Babban sakataren ma'aikatar masana'antu da zuba jari ta ƙasa, Dr. Nasiru Sani Gwarzo, ya bayyana hakan a taron bitar kwana guda da aka shirya wa 'yan ƙungiyar masu dashen ƙaron da ke arewacin wannan ƙasa. An yi kira ga iyaye da su ƙara kaimi wajen kula da karatun 'ya'yansu da kuma makarantun da suke. Dagacin garin Kawaji da ke ƙaramar hukumar Nasarawa, Alhaji Umar Adamu Kawaji, ya yi wannan kiran a lokacin saukar karatun Alƙur'ani na makarantar Ɗariƙatul Jannatul Islamiyya Primary. Tun da farko shugaban makarantar, Malam Kabiru Sani Abubakar, ya ce saukar ita ce karo na uku kuma a inda ɗalibai 14 suka yi saukar. Ya kuma yi kira ga gwamnatin jihar Kano da kuma masu hannu da shuni da su samar musu da muhalli na dindindin. Su ma wasu daga cikin ɗaliban da suka yi saukar sun bayyana farin cikinsu.
Barista Muhammad Garba Degubi, ɗaya daga cikin jigajigai na shirya musabaka a wannan yanki, ya yi kira ga iyaye su rinka tura 'ya'yansu makarantun koyar da Alkur'ani mai girma.
Wannan gasa na Alkur'ani mun shirya shi ne saboda lura da matasanmu, hankalinsu ya koma kawai rayuwar duniya. To a rayuwar duniyan kaɗe-kaɗe da wake-wake sun yawaita, yana ɗauke hankalin matasa. To shine ƙungiya ta fito da wannan gasa domin ya sa musu ruhin Alkur'ani ya dawo zukatansu, domin su dawo su koyi addininsu, su bauta Allah kan ilimi.
Ya ƙara jan hankalin iyaye masu hannu da shuni su rinka tallafawa masu shirya musabaka domin samun makaranta a cikin al'umma.
Alhamdulillah, ina kira ga iyaye. Yawanci yanzu ka ga misali kamar wannan anguwa, anguwa ne na ma'aikata. To a matakinmu na ma'aikata yawanci duk mun yi karatu ne na boko. Bokon ya fi nauyi akan addini. To a yanzu ina kira ga wannan iyaye, tun da ba mu samu daman yin karatu ba muna ƙanana kamar yadda yaranmu a yanzu, to lalle a bawa dama a wayannan matasanmu a sa su makarantu na karatun Alkur'ani domin mu samu mahaddata Alkur'ani.
Su ma waɗanda suka samu nasarar gasa, wanda ya nasarar na ɗaya da na biyu, ga yadda suke cewa.
Sunana Ismail Muhammad Ibrahim. A gaskiya na ji matuƙar daɗi kasancewar wani al'amari ne na gasa wanda ga duk wanda ya santa ko wanda yake yin ta ya san abu ne wanda akwai yiwuwar ka yi ka samu nasarar yin na ɗaya ko ka samu nasarar yin na biyu ko wani makamancin haka. Amma dai duk da dai ya kasance tunda har Allah ya baka daman haddara wannan Alkur'ani mai girma, ko da wane matsayi ka je ka, to ina ganin mutum ya yi nasara kuma ya samu riba.
Sunana Muhammad Bashir Muhammad. Sannan ni ne Allah wanda Allah ya ba wa nasaran zuwa na biyu a wannan gasa na Alkur'ani mai girma a category na biyu wanda aka fi sani da izu 60. Wato gaskiya na yi farin ciki sosai kasancewar abu an zo an kammala shi gaba ɗaya, kamar yadda aran mai faɗa. Shi Alkur'ani mai girma mutum ya samu ya karanta shi gaba ɗaya ma farin ciki zai ji.
Daga ƙarshe ga yadda wannan gasa aka fafata da wasu matasa a wannan wuri.
ما فعلوا وهم يعلمون.
الجنة عرفها لهم.
ولهم عذاب عظيم.
Mai rahoto Ado Yaro Gashuwa.
Bari mu koma jihar Yobe, inda aka bayyana saka jari a masana'antu da tallafawa masu ƙananan sana'o'i da manoma a matsayin wata hanya da za ta taimaka wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasa da kuma ci gaba da raguwar zaman banza a tsakanin al'umma. Shugaban ma'aikatar saka jari na jihar Yobe, Yobe Investment, Malam Hamza Sa'idu ne ya bayyana hakan. Bari mu koma jihar Kano, inda gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya jaddada buƙatar da ke akwai ga jama'a na su je a yi musu allurar rigakafin cutar corona da aka ƙaddamar a jihar Kano. Gwamna Ganduje ya yi wannan kiran ne jim kaɗan bayan an yi masa allurar tare da muƙarrabansa a asibitin Murtala Muhammad da ke birnin Kano.
Sai mu gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan lokaci da kuma wannan yanayi wanda muka ga yin allurar rigakafi ta koran wannan ciwo da ake kira COVID-19. Sai mu gode shugaban ƙasa Muhammadu Buhari saboda irin matakan da ya ɗauka, matakai daban-daban, matakai iri-iri, domin a tabbatar cewa an ceci al'ummar Najeriya daga wannan ciwo. Babu shakka mu gode shugaban ƙasa saboda kawo wannan allurai na magani, allurai na rigakafi Najeriya wanda aka rarraba jihar Kano mun karɓi namu daban. Saboda haka abin da ya rage yanzu shine al'umma su yi rijista kuma su gabatar da kansu ga asibitoci da aka zaɓa domin yin wannan aiki, saboda a tabbata cewa An yi wannan allura ta rigakafi. Mu a matsayinmu na gwamnati mun yi duk abubuwan da ya kamata mu yi. Muna da duk na'urori da ake buƙata saboda ajiye wannan magani. Sannan kuma ma'aikatanmu da likitoci da nurse da pharmacist da scientist da wanda suka ƙware a aiki a laboratory, kowa da kowa a shirye yake, kuma kowa da kowa ya ɗaura ɗamara domin a yi wannan aiki na allurar rigakafi. Saboda haka zan amfani da wannan dama in gode wa ma'aikatan kiwon lafiya. Babu shakka sun taka rawar gani, kuma koyaushe akan yi biki a Abuja aka ambaci Kano cewa ma'aikatan kiwon lafiya na Kano a ɗaga musu tuta. To sai in ji cewa.
Yanzu kuma barin haɗa ku da Musbahu Bala Cediyar 'yan gurasa domin jin rahotannin wasanni.
Ɗan wasan Najeriya da ke wasansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, Victor Osimhen, ya zira ƙwallonsa ta farko bayan dawowa daga hutun raunin da ya yi. Ƙwallon da ya zira a wasan da Napoli ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna da ci 3-1 ita ce ƙwallo ta uku da ya zira da wasanni 11 da ya fafata tun bayan komawarsa ƙungiyar ta Napoli. A wuri guda, wani ɗan wasan na Najeriya, Paul Onuachu, ya ci ƙwallo a ƙungiyarsa ta Genk da ke ƙasar Belgium bayan da suka samu nasara da ci 2-0 akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Club Brugge. Ƙwallon ta kasance ƙwallo ta 26 da ya zira a ƙungiyar. Shi ma wani ɗan Najeriya da ke wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Almeria, ƙungiya da take buga gasar rukuni na biyu a ƙasar Sifaniya, Sadiq Umar ya zira ƙwallo a wasan da ƙungiyarsa ta Almeria ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona da ci 1 mai ban haushi. Muka dawo nan gida kuwa, a ci gaba da fafatawa a gasar matasan da ake gudanarwa a ƙaramar hukumar Ajingi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Guliya Superstar da Aston Villa sun buga 1-1. Ajingi Strikers sun doke Tama da ci 1 mai ban haushi. Tawagar 'yan wasan tseren keke su 13 da shugabanninsu su huɗu suka isa ƙasar Masar domin fafatawa a gasar cin kofin tseren keke ta nahiyar Afirka wanda za a gudanar a birnin Alƙahira na ƙasar ta Masar. Daga cikinsu akwai maza su tara da kuma mata su uku waɗanda za su wakilci Najeriya a gasar. Ita kuwa tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta matasa 'yan ƙasar shekaru 17 za su bar Najeriya zuwa ƙasar Maroko domin fafatawa a gasar 'yan ƙasar shekaru 17 na nahiyar Afirka. Ana sa ran a fara gasar a ranar Asabar 13 ga wannan wata na Maris da muke ciki. Tawagar 'yan ƙwallon raga na ƙasar Kamaru 'yan ƙasar shekaru 19 sun samu tikitin zuwa gasar cin kofin duniya na gasar ƙwallon raga volleyball ta duniya bayan nasarar da suka samu akan ƙasar Gambia da ci 3-0 da ya haɗar da 25-18, 25-19 da kuma 25-16. Daga cikin wasannin da suka fafata a ciki, sai da suka cinye masu masaukin baki Najeriya da ci 3-0. Tsohon shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Joan Laporta, ya sake samun nasara a zaɓen shugaban ƙungiyar ta Barcelona a karo na ko a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe. Laporta ya sha alwashin ci gaba da riƙe Lionel Messi a ƙungiyar. Ya samu nasara da kashi 54 cikin 100, a yayin da Victor Font ya zama na biyu, sai kuma Toni Freixa ya kasance a mataki na uku. Laporta shi ne mutumin da ya ɗauko manya-manyan 'yan wasa a ƙungiyar ta Barcelona irin su Ronaldinho na ƙasar Brazil da kuma ɗan ƙwallon Kamaru Samuel Eto'o. A wa'adin aikinsa ne Barcelona ta lashe gasar cin kofin zakarun Turai sau biyu da na La Liga sau huɗu da kuma Copa del Rey. A ci gaba da fafatawa kuwa a damben gargajiya, damben ajan Ali Kanin Bello da aka gudanar a nan Kano, Abdulrazak Ebola ya sami nasarar buge Mustapha Ɗan Shago. Sannan aka yi dambe da bai kaya ba tsakanin Autan Ali Coronavirus da kuma Bahagon Zayyano. Shi kuwa Shagon Mada mummunan kisa yayi wa Dogo na Karkarna wanda ya kasance abokin dambensa wanda suke yawan fafatawa. Sannan aka yi dambe tsakanin Sani Shagon Kwarkwada da kuma Autan Ali Kanin Bello, shi ma wannan damben bai kaya ba. Ƙarshen rahoton kenan.
To madalla, an gaishe da Musbahu Bala Cediyar 'yan gurasa. To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na rahotanni daga jihohinmu.
Da fatar kun ji daɗin kasancewa tare da mu, sai kuma mu haɗu da ku a wani makon idan Allah ya kai mu. A madadin jagorar shirin Samira Ibrahim, ni Rama Ibrahim Dosar da na shirya na kuma gabatar, nake cewa da ku mu kasance da ku a wani makon domin jin wasu rahotannin daga jihohi daban-daban na ƙasar nan.